Shirinmu na rahotannin Almizan TV wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. 'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah sun gabatar da muzaharar Ashura a garin Potiskum ta jihar Yobe, kamar yadda sabuwar wakiliyarmu Ummu Abiha Zakariya ta aiko mana.
Na yi burin na hana shi, sai mahaifiyarsa ta yi magana. Na ɗau alkawari ne gun Fatima, ‘'yar nabiyuna, zan sadaukar da ‘'ya'yana wa Karbala.
Ɗaruruwan 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ne suka fito muzaharar Ashura a garin Potiskum. A safiyar ranar Alhamis ne 10 ga watan Muharram, ɗaruruwan 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Potiskum suka bi sahun sauran musulman duniya wajen fitowa muzaharar Ashura kamar yadda suka saba fitowa a kowace shekara. An fara muzaharar ne daga kasuwar MPN, aka miƙe ta Sakatariya Potiskum, aka ɓullo ta babban titin da ya ratsa tsakiyar garin Potiskum, wato Muhammad Idris Way. Sai aka hau titin bayan makarantar Gwamman Day, aka ɓullo ta titin Roslyn. Daga nan muzahara ta hau titin Central Hotel, aka miƙe ta kwaltar Hassan na Bogoco, aka biyo titin Arkime inda aka rufe muzaharar a New Junction ɗin Arkime ɗin. Muzaharar ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na yankin Potiskum, wato Malam Ibrahim Lawan. A jawabinsa na rufe muzaharar ya bayyana maƙasudin fitowa muzaharar, inda ya bayyana abin da ya faru da zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a filin Karbala. Ya yi taƙaitaccen jawabi mai ratsa zukata da saka hawaye kan abin da ya faru da zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a filin Karbala. Hujjatul Islam wato Sheikh Salisu Galadima ne ya yi ta'aliki da kuma addu'ar rufewa. Ƙarshen rahoton kenan, Umma Abiha Zakariya, Potiskum, jihar Yobe, Nigeria.
Har yanzu muna garin Potiskum, inda 'yan uwa musulmi suka rufe zaman makokin Ashura jim kaɗan bayan kammala muzaharar Ashura, kamar yadda sabuwar wakiliyarmu Ɗahira Musa Ɗan Dutse ta bamu labari.
An rufe zaman makokin Ashura a garin Potiskum a yau 10 ga watan Almuharram, wanda ya yi daidai da ranar shahadar Imamu Husaini alaihi salam, ɗa ga Fadimatu Zahra 'yar Manzon Allah. Malamai daban-daban ne suka gabatar da jawabai a wajen, ciki har da 'yan uwanmu 'yan Ƙur'aniyyun, Tijjaniyya, Ƙadiriyya, Ashabul Kahfi. Da babban baƙo daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran wanda ya zo hutu daga can, Hujjatul Islam Sheikh Salisu Galadima. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Potiskum, Malam Ibrahim Lawan ne ya yi jawabin rufe zaman, inda a cikin jawabinsa ya taɓo waƙi'ar Ashura ta Potiskum wanda ta auku a shekarar 2014, inda aka samu shahidai kimanin mutane 30, inda aka musu addu'o'i na musamman da sauran shahidanmu na harka Islamiyya baki ɗaya. Ƙarshen rahotannin kenan, Ɗahira Musa Ɗan Dutse, Potiskum, jihar Yobe, Nijeriya.
Kafin mu yi sallama da garin Potiskum, sai mun ba ku labarin cewa 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na unguwar Malam Zakzaky da ke garin Potiskum sun gabatar da majalisin mawaƙa domin murnar fitowar jagora, kamar yadda wakilinmu Muhammad Alhaji Kwangi ya bamu labari a wannan rahoton.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na unguwar Malam Zakzaky da ke garin Potiskum sun gabatar da gagarumin majalisin mawaƙa don murnar fitowar Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da gwamnatin Najeriya ta tsare shi na tsawon shekara 6. Majalisin ya fara gabata ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a, wanda mawaƙan suka fara zazzago baitotinsu ga jagoran shari'a. Majalisin ya samu halartar ɓangaren Ƙadiriya da Tijjaniya da kuma ɓangaren harkar Islamiyya, wanda an ɗauki tsawon misalin ƙarfe 10 na daren ranar aka rufe majalisin, wanda Malam Suleiman Tsangaya shine wakilin 'yan uwa na unguwar, shi ya yi jawabin godiya, aka yi addu'a, aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Alhajin Kwangi, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Da wannan shirinmu na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa ne Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin. Ma'assalam.